Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Fansar Mace. Fansar Mace kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu burbuɗan fassara suka fassara muku shi. Fansar Mace kayataccen labari ne akan wani gagarumin mayaudari, masheki, maci amana. A Fansar Mace kashi na 9, a gefe guda Dif ya killace masoyiyarsa Tara kuma a cikin gidansa ba tare da Arohi ta san akwai wata Tara a cikin gidan ba. Sai dai a irin makirci na Difratil, akwai wanda ya sani Tara tana gidan bayan shi kawai sai Firiti ubansa na bogi. Sukan shiga gurin Tara ɗin don su kwantar mata hankali, ita kuma Tara kishi ya hana ta ta zauna inda Difratil ya aje ta. Duk wani tafka da Difratil ya yi a gurin Arohi, ita kuma tana ƙoƙarin warware shi. Yayin da Difratil ya killace Tara, ita kuma kishi in ya motsa mata cikin daren take fita take yawo a tsakar gidan Difratil. Sai dai hakan yakan haifar mata ɗa da bai da ido. Yayin da ta fito tana ganin soyayyen da Difratil yake wa ita Arohi na bogi, ita kuma Tara zuciyanta na sosuwa akan mijinta ne shi ita kaɗai ba tare da take son ganinsa da wata ‘ya mace ba. Sai dai hakan yakan sa Tara haushi ya sa ta ta fita waje ta je ta ƙara kama wani mutum ta sheke. Sai ta gama shekar ne take kiran Difratil ya zo ya cece ta tana cikin jini. Shi kuma Difratil haka ne ya sa bai da wata mafita a gurin Tara, ya kasa ɗaukan mataki a kan Arohi cikin gaggawa. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar muku ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Fansar Mace na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indiyan fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.